Bismillahir Rahmanir Rahim. Wanda ya ce Allah ya ƙara malam lafiya, amin. Menene sahihanin magana idan ana kiran sallah aka ce ashhadu anna Muhammadar Rasulullah, wasu suna tofi akan yatsa su goga a idansu? To wannan ba haka ya zo ba. Abin da ya zo, mai kiran sallah yana da abubuwa guda huɗu da zai yi. Na farko, ka faɗi irin abin da mai kiran sallah ya faɗa. Ashhadu an la ilaha illallah, kai ma ka ce ashhadu an la ilaha illallah. Ashhadu anna Muhammadar Rasulullah, kai ma ka ce ashhadu anna Muhammadar Rasulullah. In ya ce hayya ala sala, ka taho sallah, sai ka ce la haula wala quwwata illa billah. Hayya ala fala, ka ce la haula wala quwwata illa billah. Anan sai ka canza, maimakon ka ce to an ce ka taho sallah, kai ma ka ce ka taho sallah, sai ka ce to ba ƙarfi ba dabara, sai da taimakon Allah. Muna yin sallah ne da taimakon Allah. Allah shi ya hore mana mai sallah. In ya ƙara kiran sallah, sai kuma kai roƙa annabi wasila da fadila. Wannan hadisi na Bukhari da ya ce wanda ya roƙa mun wannan fadila da wasila, ceto na ya tabbata a kansa ranar alkiyama. Allahumma rabba hazihi da'wati tamma was-salati al-qa'ima ati Muhammadan wasila wal fadila wa ba'ashu maqaman mahmudan lazi wa'attahu. Wasu kan ƙarasa innaka la tukhliful mi'ad. Shi wannan bai zo a Bukhari da Muslim ba, ya zo a wata ruwaya, kuma malamai sun yi saɓani akan ingancin wannan ziyadar ta innaka la tukhliful mi'ad. Wasu malamai zaka ga suna ƙarawa, wasu kuma sai su tsaya a iya waccan ruwaya muttafaqun alaihi. So da in ka tsaya nan, ai ka zo ƙarshen abin. Allazi wa'attahu, wanda kai masa alƙawari. Ai ko baka faɗa ba, an san Allah dama baya saba alƙawarinsa. Ka ji abu na biyu. Abu na uku, sai kai salati ga annabi sallallahu alaihi wasallama, saboda a lokacin an buɗe ƙofar addu'a. Tunda an buɗe ƙofar karɓan addu'a, abu na farko da zaka wa addu'a ka gata da shi shine ka buɗe ta da salatin annabi sallallahu alaihi wasallam. Sai kai salati ibrahimiya kafa ɗaya. Allahumma salli ala Muhammadin wa ala ali Muhammadin kama sallaita ala Ibrahima wa ala ali Ibrahima innaka Hamidum Majid. Allahumma barik ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Sai kuma ka jaddada imaninka, ka ce raditu billahi rabban. A'a, to ita kiran sallah ba irin wannan bace. Raditu billahi rabban wa bi Muhammadin nabiyan wa bil islam dina. Ita ta zo da taqdim da ta'khir. Wancan na azkar shi da ake raditu billahi rabban wa bil islam dinan wa bi Muhammadin, amma shi na bayan kiran sallah raditu billahi rabban wa bi Muhammadin nabiyan wa bil islam dina. Nan sai annabin ya gabaci addinin. Tartibin haka ya zo wannan. To daga nan sai kuma ka roƙi abin da kake so. Duk abin da kake so na alheri sai ka gaya Allah. To a lokacin ba a mai da addu'a. Akwai abin da ake so kamar rabbana atina fid dunya hasanatan wa fil akhirati hasanatan wa qina azaban nar. Wannan addu'a an kai ta, ta wakilci kowace addu'a. Na me kake so? Ka ci nan, ka ci can. Ba wani abu, duk abin da aka roƙa dai bai wuce haɗa ma biyun ba. Dan an ce za a baka ɗaya a hana ka ɗayan, ba ka ji daɗi ba. Ba abin da kake so irin a haɗa maka biyun. To in ka ce kai wannan addu'a, to ka nema haɗa maka biyu. Ko kuma ka nas'aluka al-afwa wal afiyata fid dunya wal akhirah. Ko ka roƙi tabbata akan addini, ya muqallibal qulub thabbir qalbi ala dinik. Ka roƙi buƙatarka. To wannan su ne abin da ya tabbata. Amma wani mutsike idanu ko wani shafa akan ido ko wani wayewa, duk waɗannan abubuwan zaka ga ba su da nasi, ba su da dalili. Wani ne kawai zai istihsanin su kawai ya faɗe su, sai jama'a su ga wani kamar wani ilimi ne. Sannan idan ana huɗu ba akan ɗan yatsa, addu'ar da ake yi ta inganta? Shi mai huɗu ba in ya zo ashhadu an la ilaha illallah, kamar yana nuna mutane ne, ta yawa ma akwai kurma a gurin, ya sai yanzu ana magana ne akan ba an bauta da gaskiya sai Allah. Shi sa wannan ake ɗaga ɗan yatsa. Sannan ina bara addu'a gare ku sauran jama'a, zan yi aure, fatan Allah ya sanya mana albarka. To za a maka nasiha biyu. In mutum zai aure ya nutsu, kamar yadda wani malami yake faɗa, ka nutsu sosai, ka tara hankalinka, domin kaso 90 daidai na baƙin cikinka ko farin cikinka yana hannun matarka. Idan kai kuskuren zaɓo mata mara kirki ko mara mutunci ko mara, to kaso 90 na wahalarka ya fara.
Sau da wanda duk wahalar da ka ɗauko gurinsa zaka, in za ka fita daga gurinsa ka fito. Kullum a wajen mata muke ta zirga-zirga, mu fito mu koma, mu fito mu koma. To idan ta ɓata maka rai, da ɓacin ran fa za ka fito. Idan kuma kana tsoron zuwa gidan, da ɓacin ran kuma za ka tafi. Ka tafi gidan hankalinka a tashi, kuma kana murna ka fito, ko ta ɓata maka rai kafin ka fito. To wannan ɓacin ran da zaka dinga samu a gida sai ya tasiri a komai naka, in kasuwanci kake, in sana'a kake, in mulki kake, in waye, sai wannan ɓacin ran ya yi tasiri a kanka. Haka aka ce mutum ya nutsu. Mu ko ba mu nutsuwar, shi za muke ta shiga bala'i. To shi sa a nutsu, wannan shine babbar shawara da za a bawa mai aure. Kakka biye san ranka. Ina son na zama malami, ga tarin ilimi, ga haddar Ƙur'ani, ga kuɗi da motoci. Ba da gaske kake ba. Da ma labarin shawara, ta ina zan fara? Ka fara da zuciyarka. In kana son ka zama malami, ka fara da zuciyarka. Shine me yasa ake son a zama malami? Ai malami nauyi ne, ba fa jin daɗi ba ne. Malami da ka gani nauyi ne. Aikin annabi fa za ka yi. Sai an zage ka, sai an maka sharri, an maka ƙage, sai an kai maka hari, sai an nemi rayuwarka. Duk wani abu da ka shina na baƙin ciki da ɓacin rai sai ka gamu da shi. Wannan in ka fara wa'azin kenan. To kuma wajen neman ilimin shi ma sai ka daku, sai ka gogo, sai ka nuku, sai ka goge gwiwoyinka. Ba irin wannan na tsaye za ka yi na allo ba, wannan wayewa ne. Sai ka je ka durƙusa gwiwarka a gaban malamai, ka yi littafi daga gilafu ila gilafu, daga bango zuwa bango. Wannan shine ilimi. Wannan wayewa ne. Za a ɗan rubuta maka ɗan sama-sama, ɗan wasu ɗan kwasa-kwasai, wayewa idan ka ci jarabawa ka samu aiki. To malami kam sai ka zauna sosai, kuma ka yi don Allah, ba don ka yi wa'azi ba, ba don ka samu ba, a'a, kawai ka yi don ka tsira kai. Ɗan abin da ka samu kuma ka ba wani, ka yi don ibada ne, ka yi don neman tsira, ka yi don ka fita lafiya, kuma ka jure wa duk abin da zai biyo baya. To wannan shine in ka tsarkake niyyarka. In ko mota kake so, tafi kasuwa. Yauwa, kana son mota, tafi kasuwa. Amma in ka shiga ilimi da niyyar kai ilimi don ka samu mota, to ba za ka tsaya kan daidai ba. Sai ka zama ulama usu'i ansaru shaidani. Ba za ka zama ka tsaya akan manufarka ba. Ka ba ruwanka da wata mota. Motar meto, mota ba jakin hawa ba ce. In ta zo shikenan, ba ta zo ba tafi a ƙasa. Marhala ce. To in ba kai wannan ba, to za ka ɗanɗana kuɗarka. Na san lokacin da Malam Ja'far, Allah ya ji kansa, shi da Malam Abubakar Husaini, za a gansu akan babur ɗinsu CG. CG ne ko ina jin ko Suzuki, akan babur ɗinsu Suzuki suna tafiya. Ba wanda ya san me zai zama a gaba, ba wanda ya san me zai samu a gaba. Kawai sunna ake yaɗawa, ko ma me ya faru ya faru. To lokacin da zan zo Gadon Kaya akan keke, Malam Jafar ya ce, "Wai kai baka tunanin a ture ka?" Ya ce, "To wa zai ture ni? Iya abin da nake da shi kenan a duniya, wannan keken." Haka zan tafi majalisin brigade a wannan keken nawa, in je in karatu Lu'lu Marjan, na yi Aqidatu Tahawiya, kuma hawo keke na in dawo gida. To ka gani? Ka gani? Abin da wahala sosai. Akwai lokacin da wasu suka zo suka dinga waƙe, suka yi ta zagin mu, suka yi ta la'antar mu. Na zo na ga Malam Jafar ransa ya ɓaci, na ce, "Gaba ta malam, ya faru?" Ce, "Mutane na ba su da mutunci." Ce, "To ai aikin su kenan, mu ma aikin mu kenan. Mu aikin mu isa, su kuma aikin su zage mu, ko mu manta da su, mu ta aikin mu kawai." Ce, "Allah ko wani?" Ce, "Wallahi an saba." To me ya samu? Yanzu ka duba jikinka, me ya fito? Babu, ba abin da ya fito. Sai ga inda mutum zai zauna ma, haya kake ma za a kore ka, neman aure za ka je ma a hana ka.
Majalisi takwas nake, duk sai da aka rufe su. Ƙofar Wambai muna karatun Muwaɗɗa, da adda aka zo aka dinga sara Muwaɗɗan ma. Har yanzu akwai wata Muwaɗɗa da aka sara haka da adda. Suka aje ta, suka ce wallahi wannan ba ta Maliku ba ce. Suka yi haka da adda aka dinga saranta cewa wannan Muwaɗɗa ba ta Maliku ba ce, wannan ta 'yan Izala ce, da ganinta ba irin ta Maliku ba ce, har da wani fenti-fenti a jikinta, ba ta Maliku ba ce wannan. Akwai Malam Sha'aibu mai sai da littafi na Ɗorayi, nan aka sa wuƙa, nan aka keta nan namansa. Lokacin da muka zo ya buɗe haka, kana hango haƙoransa da dashinsa na nan gurin, da wuƙa wani ya sa ya farɗe nan a Ƙofar Wambai. Ina karatun Muwaɗɗa ranar Laraba, Malam Talata, haka ne ko? To aka zo aka yi wannan ta'addanci. Ba za a yi karatun nan ba sai an aiko mota biyu ta mobile sun zo sun tsare mu, sannan a yi karatun a tashi. Ga majalisi na 'yan mai shinkafi, suka zo suka ɗebi ruwan kwata Mu'az bin Jabal, suka dinga watsa a gurin. Wasu zo muƙabala da ni. Lokacin ranar kuma ba a sa karatu ba saboda mun tafi Birnin Kebbi da ni da Malam Jafar da Dr. Sani, lokacin ya zo hutu. To sai wani ɗalibi da yake karatu a Maiduguri sai ce yana gayyatar Malam Jafar da Allah za a yi aurensa a Kebbi. Lokacin Marsidi wata 200 Malam Jafar yake da ita. Muka tafi mu huɗu, da ni da Malam Jafar da Dr. Sani da Ali mai kaset, Mala Sautul Quran mai bidiyo. Muna zuwa Funtuwa motar nan ta mutu, kuma salansar ta cire. Mun hau wani irin tudun nan da waye, sai ta ga abin nan ɗin, sai salansar ta cire. Sai aka kira wani ya je ya mana walda. Muka yi fakin mota je a waldato salansar da ta kare. Da je sai waldar kan yana kallon ƙasa. Eh, maimakon sai aka waldace a haka, kaga sama zai kalla a ɗaura, sai je waldato shi a haka. Sai da aka zo aka ɗaga mota za a sa sassa, sai aka kai yana kallon ƙasa. Sai da aka koma aka sake karya ta, aka juya, aka yi, aka walda, aka ɗora, sannan muka kama hanya. Ba mu shiga Sakkwata ba sai ƙarfe 5:30 na yamma a Sakkwata. Shi kuma yaron yana jiran mu wanda zai mana jagoranci zuwa Kebbi. A nan suka za su haɗu. Daga nan ko muka kama hanya zuwa Kebbi, sai ƙarfe wajen 10 na dare muka isa Kebbi. Nan ne muka biya ta gidan, sai muka za mu wuce ta Argungu, sai Malam Jafar ya ce mu biya gidan Gira Argungu. Sai muka biya gidansa, muka same shi, muka daɗe muna hira da shi. Ba mu isa cikin Argungun ba sai wajen ƙarfe 10 na dare, Birnin Kebbi kai. Ba haka muka yi, aka yi wa'azi, muka juyo. To ranar da muka tafi wannan ɗin, a ranar ne suka zo wai muƙabala, aka zo da kwata da waye, suka kakkarya abubuwan majalisin, suka tashi majalisin. Sai na Madabo, ƙofar gidan Abu Zamzam, ina karanta Umdatul Ahkam. Wani shehi ya ce sam wannan karatun ba a yarda da shi ba, hadisan da ya na Annabi ne, amma fassarar da nake yi akwai barna a cikinta. Aka je aka gaya wakilin Arewa, aka gaya wakilin Arewa cewa muna yin fassara ba daidai ba. Aka kira mu, aka je aka yi ta zama zama, shi ma bai nasara ba. Daga nan suka kai mu waje ƙara wajen police. Muka tafi Dala, aka je aka zauna da DPO. Tambayar aka yi farko, wai kai me ya shigo da kai ma unguwar Madabo, kai da kake a can Daurawa? Su ma Daurawa suka ce an ma ba dan Daurawa ba ne, ba dan Daurawa ba ne, dan Ƙofa Mazugal. Su suka ce a'a, dan Adakawa ne. Aka ta kama kama, ko sai ka ce na ɗauko wata musifa, kowa yana gudu. Saboda haka a tashi, muka ƙi tashi. Aka je aka ɗabo 'yan sanda. Malam Taufik yana jami'an Bayero yanzu yana koyawa, da ɗan uwansa wani sunansa, ɗan gajeren nan fari, 'yan gida Malam Taufik, 'yan gida Abu Zamzam, mai ruƙuyan nan. Suka same ni a gida, ɗan ɗawi. Suka same ni a gida, ɗan ɗawi, suka same ni a gida, suka ce malam, abu fa ya zafi, dole a rufe karatun nan, domin an zo da 'yan daba Bayan da sun raba ya ƙaharu 70,000. To insha Allah sati mai zuwa ba zan dawo ba. Aka raba ya ƙaharu, aka ta bara ya ƙaharu, ya ƙaharu, ya ƙaharu, ka karya daura ya ƙaharu, ka karya daura ya ƙaharu. Aka yi 70,000. Kawai sai ga Alhaji Sabiu ya zo da ni a mashin, za a fara karatu. Ba ma abin hawan, shi yake zuwa da babur ɗinsa. Alhaji Sabiu da Alhaji Sadi su suke zuwa gida su ɗauko ni a babur, sai mu shiga ta lunguna, sai mu je. Sai kawai aka gana faɗo. To haka muka yi, dole aka haƙura aka rufe karatun nan saboda rigima ta yi rigima. Sai muka je Gwammaja muka buɗe wani guri. Sai ce to nan tun da sabuwar unguwar ta ce mu sa a halari. Sai muka sa a halari. Sai aka zo waya jib a wali ma jib alal mukallaf tasihu imani. Sai na makale a nan, na ta bayani, na ta bayani. Suka ce a wannan ba halari ba ne, wannan izala ake haɗa da suna halari, a tashi. Mu mutu ajin wannan fassara ba. Awwal ma yajibu alal mukallaf tasihu imani, iya aka abin da ake faɗa a wuce. Amma ka ci wani tasihu imani, to ya zai inganta imaninsa? Sai aka shiga kawo abubuwan da suke inganta imani da abubuwan da suke ruguza shi. Suka ce san wannan tafsirin ba mu san shi ba. Aka tashi, sai suka bi mu Daurawa. Shi kuma inda muke karatun sai aka zo sai aka buɗe halara, muna karatu ana mandiri. Kwata-kwata karatun baya ɗaukuwa, ba ma ya jiyuwa. Ana yi ana kuma idan muka canza rana, su ma sai su canza rana halaras. To muka ce ka makura mu tashi. Sai aka ce to yanzu, na ce to a da gidanmu yanzu a dinga a gidanmu dai, tunda ko in ba za a to nan din masu wani tela shi kuma ya zo a sa shi sai ya buɗe rediyo, sai ya buɗe rediyo. Tela ne yana kallon mu haka, shagon mu yana kallon na, sai ya buɗe rediyo ba a ji. Sai muka siyo sifika aka sa don a dinga jin karatu. To kaga waɗannan abubuwan. Sai kuma aka zo duk ranar da aka ce za a yi maulidi ko za a yi Ƙadiriya, to sai an bani 'yan sanda sun kwana a gidana. Ba ka ba jifa jifa an dinga, duk wanda zai wuce sai ya ɗau dutse ya jefa, duk wanda zai wuce sai ya ɗau dutse ya jefa. Ko kuma a irin waɗannan lokutan sai na ba unguwar, sai an gama sai in dawo. Malam Anas da yana na kuji sheke zuwa lokaci ya ɗauki ni, ba ma makarantar da za a sa Nafisa a gurin, sheke zuwa da keke ya ɗauki Nafisa, sai an je can Madabo sannan ake kai ta. A nan ta fara Islamiyya yar Huzaifa. Shi ko Huzaifa wata da aka jefa shi kwata, kawai su masa muka hango irin katuwar kwatan nan ta unguwa, an danna shi a ciki, sai iya su masa muka hango yana bindin bindin, aka zo aka ɗauko shi. Malama ko jifa da dutse. To duk waɗannan abubuwan sun wuce fa. Aka zo kuma akwai wani mutum da ya musulunta, sai na bashi shagon yake kwana. Sai aka zo da daddare sai aka sa mu kulli aka kulle su, sai aka zirara fetur ta irin tsagan nan, sai aka ƙeta ashana aka jefa. Suka dinga ihu suna buga ƙofa nan, ba wanda ya fito. Sai wani yayana ya fito ya zo suka yi ta dukan mukullin suka cire, hayaƙi ya turnike a ciki. Aka fito. Tun mutumin nan da ya musulunta na tun da ya tafi mun ƙara ganin sa ba. Ban san ya ci gaba da yin musuluncin, fita ya yi, wallahi yanzu ban san me ya faru ba. To kaga sai aka zo, to lokacin da na sa majalisin Triumph kenan, da abin ya gagara sai na dawo Triumph, ina yin Ashifa da kuma Zadul Ma'ad. Shekara ta 2003 ne, shekara ta 2003, 2003. Sai na dawo nan. Saboda haka sai dai wajen gari, Brigade, Yan Lemo, Fage, nan ne kawai majalisin da zan iya zuwa an karatu. To sai suka, tunda yanzu ba a samu na ba unguwar, na ba cikin garin, sai suka shirya cewa a zo a ƙona ne da daddare. To akwai wasu ma wani awwali da wasu suke zuwa suke gadi na, Da cocilan da adda, mu yi addu'a, sai mu kulle. Su suna soro, ni ina cikin gida. Sai gari ya waye, sai kowa, in muka yi asuba sai kowa ya tafi sai kuma gobe da daddare sai sake dawowa bayan isha da addarsu da cocilan ɗinsu. Tunda ma 'yan adakawan ne ai. Sai gari ya waye su tafi. Wanda suka zo suka jike, akwai wani da ya mana rumfa a ƙofar gidan, da suka zo suka jike ta da fetur gaba ɗaya. To aka ta ta ashana ta ƙi kamawa. Sai wani makocinmu ya ji ana ta cewa, "Yi ƙoƙari ta kama, yi ƙoƙari." Da ya leƙo ta taga, yana da bene, ya gansu, sai ya ƙwalla ihu, ya ce ga wasu na cinna gidan malam wuta. Suka ji wannan suka gudu. To ɗaya gurgu ne, baya iya gudu. Sai muka gane shi, sai ya ce ya gane wannan yaron. To sai na je Bompai, sai na report. Sai aka zo aka kama shi. Aka kama su mutum uku, ya faɗi mutum uku, aka kama su, aka je aka kai su kurkuku, aka zo aka fara shari'a. Ana shari'a, ƙarshe dai na ce ni dama kawai dai a rubuta cewa su ne suka zo gidana suka yi yunƙurin ƙona ni. Duk abin da ya faru gaba su ne, kuma yanzu na gane su waye, na san su, na san wanda suka turo su. To kawai abin da nake so a rubuta, ni ba ma wata shari'a, a sake su kawai, amma dai a san su ne. Aka rubuta. To daga nan ne Malam Jafar suka yi mitin da Malam Jafar da Malam Abdulwahab da waye, suka ce, "Kai, ya kamata ka tashi daga unguwan nan." To na tashi ma ina zan koma? To shine dalilin koma ta Rijiyar Lemo a 2000. Shi kuma shine koma ta Rijiyar Lemo 2000. Na koma Rijiyar Lemo. A kunji. Kuma da aka je Rijiyar Lemon ma, to ina zan zauna? Wani ya ce to shi ga gidansa zai baya aro kafin a samu wani ga in zauna. Da shi ne na fara zama. To kaga wani bai san yadda aka hau keke, yanzu ya gamu da jibga-jibgan motoci. Sai ya ga shi yasa yake so ya zama malam ko mai ƙato mota. Ya ga wannan kala yau, ya ga wannan kala gobe, ya ga wancan kala jibi. Irin waɗanda aka sha wahalar da su suka san irin wahalhalun da aka sha. To ana tafiya, wani zai shiga kasuwa, wani Allah zai masa arziki, wani zai masa kaza. To irin wannan waɗanda aka karantar da su, aka sha wahala tare, suka ga irin haƙurin da aka yi, ba roƙo, ba bara, ba kwaɗayi. To wani Allah ya masa arziki sai ya fara tunawa da malaman. To shine ya ga wani ya ɓaro mota kar, ya zo ya faki, ya ce, "Akaramakalla, na zo ne mu gaisa." Kuna gaisa sai ya saki mukulli ya ce, "To sai an jima." In ce in gaya wani ya ma ce, "A dan Allah malam, kaka gaya kowa a duniyan nan, da gani sai kai. Ni na san abin da muka yi." Yasa abin ba wai shi ake nema ba, zuwa yake, tafiya ce ake ta yi. Ina za a lahira za a kawai sai ka ga wani mutuwa ma wutar ake tunani. Wata ran da aka dinga duka na a Potiskum da katako da itace da ƙusa, sai da 'yan sanda suka zo suka yi harbi. Mun je suka gayyace ni wa'azi, sai su ba su shirya ba. Na je ne wa'azi ne raga-raga da abubuwa iri-iri ma. Na kwashi har da su dan, na kwashi mutane da yawa malam. Muka je da wuta ta yi wuta. Duk wanda muka zo da su, su ma kowa ya arce. Su ma na suka gayyace ni wa'azin suka arce. To ni kuma da zan gudu ba ma san inda zan yi ba. Ashe mu inda muke yi cikin su muke. Da gani sai wasu 'yan agaji guda uku. Kawai sai muka ji ana, "Ai ga malam ma da ya wa'azin nan." Da kawai suka kewaye mu. Da ni da 'yan agaji na suka yi mana jina-jina. Sai police suka zo suka yi harbi. Suka yi harbi, suka ji harbin police, suka harba tear gas. Saboda wani da ya tafi sai kawai tafi ya ce gashi can wani malami ya wa'azi, wasu zo za su kashe shi a wajen wa'azin. To sai suka taho.
Da suka zo suka yi harbi, sai suka watse, sai suka ɗauke ni suka sa a mota. Ni dai daga nan ban ƙara jin ina nake ba, kawai sai na ganni akan gado da ruwa biyu uku haka an sassa. Iya inda na farka ke. Ina farka na ce ina sa Aliyu Kurna, ina suwa, duk na ta tambayi ina Abdulkadir Kazaure, Dr. Abdulkadir Kazaure, da shi da Aliyu Kurna da waye, duk wanda suka raka, an ce duk ina suke. Aka ce duk dai an samu labari an gaggansu. Ba wanda nace ba wanda aka kashe shi, suka ce ba wanda aka ce, to alhamdulillah. To sai muka taho. Yadda za a fito da ni ma bayan an salame ni suka ce to yanzu sai dai a yi wata dabara a fita da ni ta wani guri. Aka fito da ni. Muka zo, ni sai in ji nan guri, ashe wani ƙashi ne nan guda ɗaya kare irin waɗannan najeran nan. Malam Zangina ya ɗauke ni ya kai ni can wata unguwa wajen ina ne ne, ina ganin wajen tuni. Akwai wani mutum mai ɗauri wajen zage. Eh, aka ce akwai wani maɗori a gurin na haƙarƙari. Muka ji haka nan miƙe haka nan cikina. Ya zo ya sa bandeji bayan ya kakkama ƙasusuwan. Ya riƙe sa bandeji ya yi ta naɗewa, ya yi ta naɗewa, ya yi ta naɗewa. Ya naɗe nan kankam cikina ya matse. Ya ce to sai ka yi sati 2 a haka. In muka ci sa'a wannan ƙashin zai koma. Irin waɗannan labaran ba munasaba ba su da shi za ku tafi ya ce alhamdulillah. Kawai ka ce alhamdulillah ka shiru kawai. To haka rayuwa take. Shi yasa nake cewa jaraba da Allah ya mana biyu ce. Kowace Allah ya ba mu ikon mu ci. Jarabawa talauci da wahala da kunci da tsanani, ka je neman aure ma a ce wa kai ba ma ka ci ba zai ba wannan yarsa. To yanzu wannan marhalar ta wuce. Yanzu sai a yi taimakawa, akrama kalla dan Allah, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Wallahi ni salatu wassalam ta ce na baka kai na, ni ma na ga na yi aiki da wannan hadisi. Ta ce ke yanzu ba hadisin da kika gani sai wannan. To kaga jaraba biyu ce, jaraba da ba ka da shi da jaraba kana da shi. To kowane wal khair fitina wale na turja'un. To haka rayuwar take, ba ta da daɗi. Kawai in za ka yi abu ka yi don Allah, ka yi da ikhlas.